Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Shatuwa take tambayar Anta Amina cewar in kana yawan tunanin mutum ko mafarkinsa me kenan? Amina ta ce ka fara damuwa da shi kenan, kuma yanzu kana son shi. Ke kuwa ƙanwata, me yasa kika yi min wannan tambayar? Ko tunanin gida da su iya kike yi? Ido ta rufe tana dariya, ta ce to anti, bayan su iya, bayan su momi kuna waya da su iya da ta kuma sa dariya. Amina dariya take ta danewa don ta gama gano ta, iya ta bata gane me take nufi ba. Ta ce ƙarasa tambayar ki, zan baki amsa. Kuna waya da yaya Nabil? A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Amina ta ce eh to muna waya da kowa amma Nabil gaskiya ba sosai ba, iya ma ba ma waya da ita. Shatuwa ta ce to in kun yi waya da shi yana tambayar ki ya nake ko ina nake ko baya yi? Ta ce a'a, gaskiya baya yi, kuma ai bai san na taho da ke ba, bai ma san kina nan ba. Hawaye ne ya fara zuba daga idanunta. Amina ta ce me nai miki ƙanwata, ko na fata miki rai ban sani ba? Ta ce a'a, abin ne ya bani haushi, ni fa anti kullum shi nake ta tunani, ko bacci nake tunanin shi nake yi, yanzu fa son ganin shi nake, amma shi bai taɓa ma tambayar inda nake ba, daman anti bai san kin taho da ni ba, kuma in ya shiga wani hali fa, kuma fa mijina ne, ai bai bar ni ba, muka taho, kuma ke ce mai min wa'azi akan haƙƙin miji, kuma fa kin san iya wallahi damun shi za ta yi a kaina in ta zo bata ganni ba. Hamdala Amina ta fara yi tana murna ta ce, to akwai dalilin da yasa muka taho da ke, sai nan gaba za ki gane me ake nufi, har shi Nabil ɗin, kuma maganar faɗan da kuke fa, yanzu na san muna komawa za ku ci gaba da abin da kuke yi, kuna rabawa kanku abin kunya a gaban mutane, ai ba son junanku kuke ba. Kin ga kuwa, ai yanzu hankalinki ke ma a kwance ki, an rabo ki da abokin faɗan ki ko? Ta ce a'a wallahi, ai ni na daina faɗa, kuma ko me ya mu ba zan kuma kula shi ba. Ai kin min faɗa, ga kuma wa'azi ina ji akan mata ta bi mijinta sau da ƙafa, in ta yi za ta shiga aljanna, ai shi ma na san yanzu ya daina, ga kuma iya ina son na ganta, anti mu koma gida dan Allah. Amina ta ce to ƙanwata kar ki damu, mun kusa komawa, insha Allahu komai ya zo ƙarshe, amma fa na ji daɗi, ashe dai ana son ɗan ƙanin nawa, ƙanwata na son mijinta, tana son ganin shi. Dariya Shatuwa ta sa, ta zuba da gudu ta fice daga ɗakin, tana jin kunya. Amina kiran Hajiya Fatima ta yi a waya ta bata labarin yadda suka yi da Shatuwa. Ita ma Hajiya Fatima ta bata labarin halin da Nabil yake ciki. Dukkansu sun yi farin ciki sosai. Nabil tun yana ɓoye batan Shatuwa yanzu ya kasa ɓoyewa. Gashi yanzu tunanin ya masa yawa, har rama ya fara yi, ya rage walwalar da yake yi. Yanzu ko fita baya yi sosai, sai dai ya je ɗakin Shatuwa ya kwanta, in kuma ya gaji da kwanciyar ya tafi wajen Hajiya Fatima. Yau wajen Hajiya Fatima ya je, ya samu kuwa babansa minista na nan suna hira. Da sallama ya shiga, zuwa ya faɗa jikin minista ya fashe da kuka mai ƙarfi ya ce, Dadi, kai da momi ku taimake ni, tunanin da zai kashe ni. Wallahi santa nake, na daina duk abin da ba kwa so, in dai za a dawo min da ita, mun daina faɗa. Na je na roƙi babba ya ce min bai ma san da ɓatan Shatuwa ba, kuma Allah yanzu ina ga da sa hannun shi. Ya san inda take, ni har momi ban yarda da ita ba. Minista ruɗewa ya ce alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka bawa Nabil matar da yake so, ba wannan mahau. Kafin ya ƙarasa Nabil ya rufe masa baki, ya ce kar ka ƙarasa daɗi, wallahi ba zan iya jure jin ana zagin ta ba, wallahi ni matata ba mahaukaciya ba ce, da hankalinta, ni fa daɗi ba wata matar auren da na samo, matata nake nufi.
wadda Baffa ya aura min, don Allah gobe mu je Mazagai tare mu bawa Baffa haƙuri, ya dawo min da matata, har in kuma ya ƙi, Momi ma ta ƙi, to wallahi sai na nemo gidan iya masifa, na faɗa mata an ɓatar mata da jikarta, kuma ba wasu ba ne, su Baffa ne. Ai na san in ta ji masifar ta ma kaɗai ta isa su dawo da ita, don ita ma tana son jikarta sosai. Minista baki ya saki yana kallon Nabil, bai ma san sanda ya sauko daga kan kujera ba, ya zauna a ƙasa, baki na rawa ya ce, Nabil, ka kuwa san me kake faɗa kuwa? Ko dai da gaske kai ma ka bi layin 'yan shaye-shaye abokananka? In kuma ba haka ba, to tsohuwar nan da jikarta sun maka wani mugun abin, sun kai ka an haukata ma zuciya a kansu. Shikenan Baffa, za mu rasa Nabil. Ai dole na je har gida na ci mutuncin tsohuwa iya. Nabil ya ce, wallahi Daddy, kar ma ka fara, in har kana so na, to kar ka yi wa iya komai, don ran Shatuwa zai ɓaci idan ta ji, kuma za ta daɗa guduna. Ni ma kuma yanzu ina son iya, ko me za ta yi min ba zan kula ta ba, ni ma kakata ce. Ni dai abin da nake so da kai, ka taya ni nemo Shatuwa, mu kuma je mu ba wa iya haƙuri, mu ba wa Baffa haƙuri, mu kuma ba zama neman matata a duk inda take a duniyar nan. Minista wani gumi ne yake ta keto masa, duk da sanyin esin da ke wajen. Zara ido kawai minista yake ta yi yana kallon Nabil. Me Hajiya Fatima za ta yi in ba dariya ba, har da riƙe ciki? Ta saki buɗa ta ce, Allah na gode ma, ranar muke jira yau gashi ta zo. Allah ka raba mu da abin kunya, kowane iri ne. Na ga yadda za a yi wajen zuwa gurin iya bada haƙuri da wajen Baffa. Da Alhaji, yanzu dan Allah baka ji kunya ba, tun ba a je ko ina ba, ai ga abin da muke ta faɗa maka nan ni da Baffa, gashi ka shiga faɗan su. Yanzu za ka dawo ka ji kunya, gashi dai yaro ya dawo ya ce yana son matarsa, saura iya ita kuma za mu ga ya za ta yi, gara ma ita tsohuwa ce akwai shiruftun tsufa, kai kuwa fa, ai babu wani tsufa da kai. Allah ka dawo da Shatuwa lafiya, mu yi kallo muna daga gefe. Yanzu fa tunda kana son ɗanka sai ka raka shi neman Shatuwa da bawa iya da Baffa haƙuri, duk kuma sai ka manta abin kunyar da ka yi. Na san yadda son Nabil ya rufe ma ido, ko cewa ya ka bawa Shatuwa haƙuri, ba ta za ka yi, ko to kar ma ku sako ni, dan ban san komai ba akan ɓatan Shatuwa. Shi ne mijinta, shi zai fi kowa sanin inda matarsa take. To ma wai yaushe ta ɓata? Ai kullum in ya zo sai na tambaye shi ya matarsa, sai ya ce lafiya take. Har saƙo nake bashi ya kai mata. Duk wa yake kaiwa? Nabil zuwa ya gaban Hajiya Fatima ya ce, Momi, haka muka yi da ke? Kin fa ce ke ma kina so na. Dan Allah in kin san inda matata take, ki faɗa min. Ko wani abin da nake yi ne ba ta so, duk ki faɗa min, wallahi zan daina. Shi dai minista har yanzu kallon Nabil yake, ko Hajiya Fatima ya kasa bawa amsa. Hajiya Fatima ta ce, gaskiya abubuwa da dama ba ta so kake yin su, kuma ta faɗa min, Allah sarki, har kuka take abin tausayi, ko a kansu ta gudu ma, Allah masani, kuma ai ba dan Allah za ka daina ba, kaga kenan in ka ganta ta dawo, za ka koma ruwa, ka ci gaba da halinka da ba ta so, kuma daɗa guduwa za ta yi. Jiki na ɓari ya ce, wallahi Momi, na yi wa Allah alƙawari zan daina
dan shi ba dan ita ba, tunda duk ke ma kin faɗa min babu kyau abin da nake yi. Ke ce fa abokiyar shawarata, ki bani shawarar ya zan yi na gyara. Amma fa wallahi ko ina iya take sai na nemo gidanta, na faɗa mata halin da ake ciki, don ita ma ta hura muku wuta, ku fito mana da ita. Ai ni yau masifar iya ikon Allah za ta yi min rana, kuma yanzu ita zan na gani ina jin daɗi a zaman Shatuwa kafin a ganta. Minista hannu bibbiyu ya sa ya yi tagumi yana jin ikon Allah. Hajiya Fatima in ta kalli minista ta ga yadda yake ta raba ido, ga gumi na ta keto masa, dariya ce take daɗa kama ta. Babu halin yi, saboda Nabil kar ya ga tana dariya, ya ɗau duk maganganunta a zaman wasa ko yaudara. Sai ga kuma ta san inda Shatuwa take, don haka ta haɗe rai ta nuna bata san komai ba. Ta ce, ni yanzu Nabil, a zamana na mahaifiyarka kuma mai baka shawara, zan baka wasu shawarwari da za su amfane ka, amma sai ni da kai. Nabil ya ce, Momi, ni yanzu nake so mu yi maganar, mu je ko ɗakin ki ne. Ta ce, to tashi mu je. Nabil ya ce, Daddy, muna zuwa, kai ma da maganar da za mu yi da kai, kuma gobe ka shirya Mazagai za mu je tare da kai wajen iya da Baffa. Hajiya Fatima da Nabil ɗaki suka shiga bayan sun zauna. Ta ce, Nabil, shawarar da zan baka ita ce ka koma Islamiyya cikin biyu a yi ɗaya, ko a nemo maka malami yana koya maka karatu a gida, ko ka shiga ta Malam Liman da ke unguwar nan daga magariba ne da isha. Akwai kuma na bayan sallar isha zuwa ƙarfe 10 na dare. Ka zaɓi ɗaya kana zuwa, kar ka yi girman kai ko wata kunya, babu kunya wajen neman ilimi. Daga ni har Shatuwa
Ba ma son halayyarka da kake yi na farko. Maganar 'yan aikin gidan nan, ka cire musu dokar in sun ganka suna durƙusawa har sai ka bar wajen. Ka cire wannan dokar in sun ganka kuna gaisawa cikin mutunci da girmamawa. Amma banda wannan durƙusan har ƙasa, babu kai babu kuma korar wani ɗan aiki da ke gidan nan ko ƙarƙashinka, kuma wayanda ka kora a da ko ka ɓata wa rai a 'yan aiki, duka bi su ka ba su haƙuri. Wanda ka ga ya dace ka yi wa alheri, ka yi masa. Sai maganar gudu da mota a titi, babu shi, yanzu ku daina, kai da yaranka, ku daina ɗaukan haƙƙin talakawa, kai da su, yanzu sai girmamawa da ba su sadaka. Kuma wannan kuɗin da kake rabawa abokananka suna aikata saɓon Allah da kuɗin, ka daina, ka koma rabawa talakawa. Maganar jin kiɗe-kiɗe, duk ka daina, ko ka rage, ka koma jin karatun Kur'ani, zuciyarka za ta yi sanyi, za ka rage zafin zuciyar da kake da shi. Duk in ka shiga Islamiyya, za ka ji wa'azi akai-akai, abubuwa da dama insha Allahu duk zan na faɗa maka a hankali. Ka daure ka daina, ka zama mai adali da haƙuri ga kowa. Ka ji Nabil, ka koma mutunta mata da daraja su, ka daina cewa ka tsane su. Ya ce to momi, du na ji, kuma zan yi Islamiyyar, ta Malam Liman zan shiga, na fi ƙaruwa da wasu abubuwan sosai. Ta ce yauwa Nabil, Allah ya maka albarka. Nabil ya ji maganar Hajiya Fatima, ya fara zuwa Islamiyya. Hajiya Fatima da kanta ta je har gidan Malam Liman ta yi masa bayani akan Nabil zai fara zuwa Islamiyyarsa ta maza, mai gidanta magidanta da matasa. Ta mai bayanin halin da Nabil yake ciki, kuma yana yawan taimakawa da yawan yin wa'azi akan zamantakewar ɗan adam. Ko Malam Liman ya ji daɗi da jin bayanin Hajiya Fatima akan Nabil. Ranar da ta je ranar Nabil ya fara zuwa da magariba. Hajiya Fatima ta ji daɗi sosai yadda ta ga Nabil ya fara canja halayyarsa. Ko jin waƙa ya rage sawa, yanzu kuma abokanansa ba sosai yake shiga harkarsu ba. Har gida suke zuwa neman sa, amma haka za su haƙura su koma jiki ba ƙwari. Gashi yanzu ya rage yi wa abokanan nasa bushasha kamar da, ko ya je ma baya ba su komai, baya kuma daɗewa. 'Yan aikin gidansu kuwa sun sami 'yancin kansu, babu takura tsakaninsu da Nabil, babu durƙusawa har ƙasa, ga kyauta da yake yawan yi musu, kowa ya ga canji akan Nabil. Mutanen gari ma sun shaida canjawar Nabil, almajirai in ya fita haka yake raba musu sadaka, don Allah ya dawo masa da Shatuwa lafiya, wa'anda ko almajirai baya son ganin su. Karatu kuwa alhamdulillah yana fahimta sosai, daga an biya masa zai riƙe. Ga yawan wa'azi da Malam Liman yake ta yi, kuma yana shiga kunnen Nabil sosai, kuma yana amfani da shi. Motocinsa yanzu in sun taho a ko'ina maimakon kaɗe-kaɗen da ake ji da motocinsu, yanzu kuwa karatun Kur'ani ake ji na tashi. In a ɗaki yake ko a falo, abin da yake sawa kenan karatun Kur'ani. Ko gudu da motoci in yana ciki yanzu an daina, yanzu kowa yaban Nabil yake da sa masa albarka. Ko sarƙoƙin da yake sawa da irin shigar da yake yi da su fentin kansa yanzu duk ya daina. Zarya kuwa a mazagai babu adadi wajen Baffa akan ya taimaka ya dawo masa da Shatuwa. Ga ciwon mararsa ya tashi sosai saboda yawan tunanin Shatuwa da tunanin garar da ya kwasa a wajenta. Hajiya Fatima yanzu ta fara tausayin Nabil. Ga rama da ya yi sosai ya koma shiru-shiru, babu wannan zafin ran da aka san shi da shi. Da Nabil ya ga Baffa ba zai bashi amsa ba akan Shatuwa kuma ba zai dawo da ita ba, ya yanke shawarar ko bai fa bai sani ba, bare minista, ya je ya nemo gidan iya. Ba ƙaramin rashin mutunci iya ta masa ba, amma bai amsa mata ba. Waje ma ya nema ya zauna, babu korar da bata yi masa ba akan ya fice mata daga gida. Nabil ko a kansa ya ƙi kula ta kuma ya ƙi tafiya. Dole ta sauko ta saurare shi. Ai kuwa Nabil na gama faɗa mata halin da ake ciki, ta yi tsalle ta dare ta ce bata san zance ba. Ta hau kuka wiwi akan sai an nemo mata Shatuwa. Nabil da ya ga haka, ya yi ta tunzura ta tana daɗa hawa, shi ma har da taya ta kuka, su Baffa sun ɓatar musu da Shatuwa. Iya ta ce ashe ɗan Daudu mai zamamman wando za ka canja ka zama mai kirki haka, har ka fara son Shatuwa kai ma. Ashe dai kai ma kyakkyawa ne haka, ka ɓoye kyan da Allah ya maka, ka koma kamar mata maza. Ni fa da ka shigo ban gane ka ba, sai da Umar ya min bayani ya ce kai ne tukunna na gane ka. Ai yanzu kuma ni da kai babu faɗa, mun shirya tunda kana son Shatuwata. Saura miss miss shi, ai wannan uban naka ba shi da mutunci, ba zai daina abin da yake ba, ai shi ba son Shatuwa yake ba, kuma na san bai damu da ɓatan Shatuwa ba, ka bar ni da shi, duk za mu haɗu, daman da tamu da shi, yanzu dai ka tashi mu tafi wajen Usmanu, na ji inda ya kai mana ita, kai ɗan miss miss, ka faɗa min gaskiya.
Ko dai ubanka Miss Miss ya sai da Shatuwa ba mu sani ba. Ta kuma fashewa da kuka. Ni wallahi da maguna ya ce na kawo masa, wallahi zan kawo masa, ba sai ya sai da Shatuwa ba. Kuma fa a gaban ka har alƙawari ne mai in ya fara mutunci zan tara masa maguna, na kawo masa har gida. Ta kuma fashewa da wani kukan. Nabil duk damuwar da yake ciki sai da ya fara dariyar maganar Iya, yana mamakin ƙarfin hali irin nata, a gabansa tana zagan mai uba. Yanzu damuwa ta wa minista yawa saboda ganin halin da Nabil yake ciki na damuwa. Gashi minista na jin kunyar zuwa wajen Baffa ya bashi haƙuri akan ɓatan Shatuwa. Haka dole ya cire kunya ya je har gida ya samu Baffa ya bashi haƙuri kuma ya roƙe shi akan dan Allah in ya san inda Shatuwa take ya dawo da Nabil ita. Baffa dariya shi ma ya fara yana kallon minista. Baffa ya ce, "Kai Sani, ko dai mafarki kake yi, ko da yake hai ba kunya ce da kai ba, in dai akan Nabil ne komai ma za ka iya, ka ga abin da nake gaya ma kenan, yanzu gashi ya dawo son matarsa, yana ta neman ta, ya shiga damuwa, gashi kai ma ka damu, ka zo kana taya shi neman matarsa. Amma da idonka ya rufe, ka dinga rashin mutunci da abin kunya, yanzu kai ma cewa za ka yi ka goyi bayan auren Shatuwa da Nabil ko? Dan ba ka da kunya, ka riga duk ka gama zubar da girmanka na uba a idon Shatuwa, yanzu ai ka daɗa hankali, ka kuma ɗau darasi akan abin da ya faru. Nan gaba son Nabil ya kuma rufe ma ido, wallahi Fatima ce mai son Nabil, ba kai ba, yanzu ba ko shiryuwar Nabil baka sani ba, ni na sani, ba ka da lokacin tarbiyyarsa sai ta nuna mai gata, yanzu da ba Fatima mahaifiyarsa da ka cuci Nabil har ƙarshen rayuwarsa. Tashi ka bani waje sai na yi shawara akan maganar ka. Haka minista ya dawo Abuja jiki babu ƙwari, Iya ce da Nabil suka zo har gida wajen Baffa kan maganar Shatuwa. Iya na zuwa ta fashewa Baffa da kuka tana ruwan masifa, ya fito mata da Shatuwa, dan Miss Miss ne ya zo ya gaya mata Shatuwa ta ɓata kuma ya san komai har da Hajiya Fatima. Nabil na gefe yana jin daɗi tunda Iya ta sa baki dole a fito masa da matarsa. Baffa a ranar Nabil ya hauyi ya ce, "To, ka ji daɗi ka faɗa mata, hankalinka sai ya kwanta, mara kunya, daman matar taka tana da rana haka ban sani ba, ai da cewa kai ba ka son ta, ko ka manta na tuna maka, to in kai yanzu kana son ta, ita kuma in ta ce ba ta son ka, na ga yanda za ka yi, dole ai ka sake ta." Kunne Nabil ya toshe ya ce, "Ba zan iya ba wallahi, babu saki ni da ita, kuma jikina ya bani ita ma yanzu tana so na, dan Allah ka dawo min da matata Baffa, wallahi ba Nabil ɗin da ka sani ba ne da." Baffa ya ce, "Ba ni da lokacinka, sai ku tashi mu tafi Abuja wajen Fatima, tunda yau in Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe, ka bar mutane su huta da kai da kakar taka. Wai Iya yaushe kuma Nabil ya zama jikanki kuma kuka daina faɗa?" Ta ce, "Ai yanzu mun shirya, kuma shi nake gani a zaman Shatuwa, tunda kun ɓatar min da Shatuwa, kuma shi ne mijinta. Ashe ɗan Miss Miss na da kirki haka, ban sani ba, baka ga yadda yake yo min siyayya ba, har kuɗi yake bani, su Umar ma hidima yake tai musu, ashe ya fi ubansa Miss Miss kirki." Ta saka kuka. Shi Nabil yanzu komai Iya za ta ce a kansa shi da ubansa baya jin haushi, dariya ma take bashi. Babba da su Iya Abuja suka tafi, sun isa lafiya. Minista na gida sai ganin Baffa da Nabil da Iya yayi. Nabil ya gani da fagon kayanta sun shigo. Iya kai tsaye wajen minista ta je ta zauna kusa da shi ta ce, "To Miss Miss, Allah ya dawo da ni. Ina Shatuwa, ina matar taka, Fatima, ita ma ina mata kallon mai kirki ashe ka goga mata mugun halinka. Ko sai wani harara ta kake yi kana zare min ido, duk ba zai tsorata ni ba. Ka fito min da jikata kawai, in ma magunan kake so na sa Umar ya tara maka, ya kawo maka, ka fito min da Shatuwa kafin in maka rashin mutunci." Hajiya Fatima ta ce, "Ya haƙuri Iya, ki jira zuwa anjima zan raka ki inda Shatuwa take, ki ci abinci ki huta tukunna, ki rabu da Alhaji, ni da kaina zan kai ki." Yau su Amina za su dawo gida Najeriya, mijinta ya gama kwas ɗinsa har ma kwanaki suka ƙara bayan wata 6 da suka yi. Zo ku ga murna wajen Shatuwa, ga ƙiba ta yi ga kyau ta ƙara, ta daɗa fari sosai, ga turanci tana ji yanzu sosai, ga yanzu in an ganta ba za a ce ta yi rayuwar ƙauye ba. Misalin ƙarfe 8 na dare jirgin su ya iso Najeriya. Hajiya Fatima ce ta tura direba ya je ya ɗauko Amina da Shatuwa. Kai tsaye gidan minista aka shige da su, shi kuma mijin Amina da yaranta gida suka shige, sai Amina ta raka Shatuwa za ta shige gidan nata mijin ita ma.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.